Halin yanzu faran mutanen Kano da yawa ya ɓaci a yayin da wasu suke cewa a bisa sabon kasafi ko in ce budget ɗin da gwamnan jihar Kano Abba Kabiru ya fitar mai kimanin naira biliyan 8,600. Wannan kasafi shafuna guda biyu ne, a inda wasu ke ganin da cewa fa a cikin wannan kasafi akwai abubuwan da ba su da amfani, ba a buƙatar su a jihar Kano. Al misali na farko, an ware kimanin naira miliyan 770 domin a gina makarantar midwifery a Gezawa. Amma fa na biyun da aka ce za a ware ne kimanin naira miliyan 99 da aka ce za a ware domin a gyara katangar gidan sarki da ke Nasarawa, mutane da yawa sun ce fa a'a. Domin na farko mutane sun ce wannan domin siyasa ake, domin a cire mai martaba Aminu Ado da gidan aka. Sannan na biyu suka ce ginin ba wani lalacewa ba, akwai makarantu da yawa da ginin sai ruguje, me yasa ba a je an gyara su ba, za a je ana gyara wani gini? Naira nawa jihar Kano take samu da gidan sarkin da ke Nasarawa da har za a ware masa kimanin naira miliyan 99? Well, a cikin contract ɗin kamar wuce ganin ta akwai gyaran asibitoci ne, magudanan ruwa, bunƙasa harkar lafiya da sauransu. Wanda kusan kowa ya yarda da cewa fa waɗannan abubuwan abubuwa ne na ci gaba ga mutanen Kano da kuma mutanen da ke gefen Kano. Wasu kusan ce duk abin da mai girma gwamna ya fita a cikin waɗannan takardar sun yi amana da shi a matsayin sa ɗan Kano, babu abin da za a ce wani ba daidai ba ne ba, komai za a yi a yi. Amma ni ma tambayar zan muku shine, shin me ra'ayinku akan naira miliyan 99 da za a ware domin a gyara katangar gidan sarki da ke Nasarawa? Muna ganin da cewa akwai technology a wannan gyaran da aka ce za a yi katangar ko babu technology? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.